Allah ya jarabci yarinyar nan da larurar tari, tarin da take kuma za ta zubar da jini. Jini wani lokaci zai iya fin leda uku na pure water. Ta yi wannan ba sau ɗaya ba, ta yi wannan ba sau biyu ba, kai ta yi wannan ya kai sau 40. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sunana Hamisu Nasiru, asalin jihar ta jihar Katsina, mazaunin jihar Nasarawa State, a ƙaramar hukumar Nasarawa. Allah Ubangiji ya jarabce ni da laruri na rashin lafiya. 'Yata ba ta da lafiya shekara da shekaru, kuma laruran ya danganta, ya yi kama da irin iskokai haka, amma farko ba mu fahimta ba, mun ta zuwa asibiti. Dan yanzu gaskiya ba zan ma iya cewa ga iyaka adadin asibitin da na je. Na zauna a Medical Center ta Katsina bara, na yi kusan kwana 30 a wurin. Na zauna a Ɓatagarawa asibiti ta jihar Katsina. Na zauna a wata asibiti, amma su ba wannan mu je mu dawo ne. Har a maganin asibitin tari, har a maganin TB an ɗora mu, an gama shan maganin wata 6. Mun zo dai, Allah Ubangiji bai kawo sauƙi ba. Bincike har ba irin bincike na ba a yi ba a duk asibitocin da nake zuwa. A nan jihar Nasarawa na zauna Alfa asibiti ya kai sau biyu ma. Wannan ma daga zuwa na Alfa ɗin zuwa nan, daga Alfa nake. Sannan na taɓa kai ta a General asibiti na Nasarawa. To, duk gwaje-gwajen da ake da bai nuna mana ciwo. Amma a yanzu da Allah Ubangiji ya kawo mana, muna danne-danne a waya, Allah Ubangiji ya nuna mana wurin nan. Dr. Shehu Sarkin Mayu na Afirka gabaki ɗaya. To da Allah Ubangiji ya kama wurin nan, gaskiya alhamdulillah. Domin tun ranar da muka zo na kwana ɗaya, kwana biyu, muka ga canji da irin yadda larurar mu take. Allah ya jarabci yarinyar nan da larurar tari, tarin da take kuma za ta zubar da jini. Jini wani lokaci zai iya fin leda uku na pure water. Ta yi wannan ba sau ɗaya ba, ta yi wannan ba sau biyu ba, kai ta yi wannan ya kai sau 40.
Inna lillahi.
Inda fitar da jini shine zai za a sa a fidda rai ga mutum, da na fidda rai ga wannan yarinya ta. To da yake lamari ne ya zama kamar da suka kai a duk, kuma duk lokacin ta fitar da jinin nan sau ɗaya ka taɓa ƙara mata jini. Shine zaman da muka yi medical center. Sai na nan Alfa shi ma an ƙara jini. Amma duk abin da aka auna za a ga cewa lafiya ne. An yi bincike a kan ɓangaren ƙoda, an yi hoton ƙoda, an yi hoton ƙirji, an yi hoton zuciya. Hotuna da wanda aka yi a medical, ƙwararriyar asibiti ta jihar Katsina, har akwai hoto ɗaya wanda an yi man shi naira 38,000. An yi man hoto a asibitin nan ya fi guda 10. Ɗiban jini ko ba a magana. To da Allah Ubangiji ya kama wannan wuri dai, gaskiya yanzu alhamdulillah babu abin da za mu ce sai mu gode ma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kama. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara ma wannan bawan Allah ɗaukaka, ya ci gaba da taimakon mutane, domin mun san mu duk abin da za ka zo da shi wurin nan, ka san a'a ko mene ne kawai abu ne wanda Allah Ubangiji ya kawo shi, ba wai don ka zo ka da wani abun duniya ba a taimake ka da ba da ka san dai ka zo a taimaka maka. Mun san wannan wani nufi ne na Allah. Za mu yi addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi da duk irin taimakon da yake mutane. Mu dai mun zo mun ji daɗi. Saboda haka wanda duk suke da wani irin nawa, ko wanda bai kama, ko wanda ya kama da irin nawa na yarinya ta, to mu dai mun zo nan, mun zo mun samu abin da muke buƙata, lafiya ga baki ɗaya. Har yara na sai da aka zo da su aka ba su maganin na kan.
Alhamdulillah, kaman yadda ka faɗa, duk wani wahalhalu da aka sha a baya zuwa asibitin nan da wannan, kana wannan magana, wanne ne a ciki wadda take da wannan matsala?
Babbar 'yata ce wannan.
Ok, ita ce wannan.
Ita ce ke da wannan.
Na'am. To mun ga yara kaman gashi sun yi kama da kai, su ma duka 'ya'yanka ne?
‘Ya'yana ne, saboda lokacin da na zo nan ita kaɗai ma na fara zuwa da ita. Ita da mai ɗaki na muka zo. Da muka zo nan aka yi bincike, sai aka nuna mana cewa yaran nawa ma suna yawan zazzaɓi, kowa in ya kwanta sati ɗaya kowa, kuma na tabbatar da haka ne, mama su tabbatar da haka ne. Sai bawan Allah nan Dr. Shehu Sarkin Mayu ya ce a kawo duka yara na su sha magani. Yau kwanan mu 30 ba ɗaya, sati 4 jiya. Kuma dukkan su kana ganin su nan Dama dai can ba wanda bai yawace yawace, suna makaranta, suna kurkuku. Amma dai a yanayin yadda ake maganar aikin kurwa ne, gaskiya a yanayin yadda aka faɗa akwai canji tsakanin su, alhamdulillah.
Haka ne, alhamdulillah. Gashi na ga kowa ya ƙara kyau, kuma da yake suna da haske sun ƙara haske, sun ƙara bulbul. Kuma a inda na fahimta gaba ɗayansu ya kunce kurwansu kenan.
To dama da muka zo nan wurin ya faɗa mana za a yi mana magani, za a yi mana da taimako. Kuma magani Allah ke, amma mun sami biyan buƙata nan. Ya ce akwai aikin da za a yi a ɓoye kurwan yaran nan har da ni gabaki ɗaya, da ita baiwar Allah ta sanadiyarta. Kuma alhamdulillah mun ɗauki wani lokaci an tabbatar mana da an ɓoye kurwansu gabaki ɗaya, da ita da take da lalurar da sauran ƙannan nata, alhamdulillah.
Yanzu ya gama duk wani abu da ya kamata ya yi a kansu kenan?
To abin da ya faɗa mana kenan, kuma mu duk a yanzu da muke gani kawai sauƙi ya zo, sai dai muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa wannan ya zama shine ƙarshen wannan ibtila'i da ya sami.
Alhamdulillah, insha
na gargajiya ma ban yi magana akan irin gidajen da na je na gargajiya ba.
Ok, wato da dama na gargajiya ka tafi ka shiga gurare kenan.
Ai.
Duka ba a samu nasara ba.
Malam, in na faɗa maka irin wahalhalun da na sha akan wannan baiwar Allah, Allah kaɗai ya sani.
A gaskiya ne.
Amma mu ta lafiyar ta muke, muna fatan Allah Ubangiji sa ya shi.
Gaskiya ne.
Amma magani na gargajiya wanda baiwar Allah nan ta sha, ko turare ko hayaƙi ko rubutu, wallahi ko Qur'ani na sa a rubuta mai da ya kai so biyar. Na sa a sauke Qur'ani a ɗakin ta, ko a ɗaki na ko a gidana saboda ita. Allah dai shine masani. Rubutu bakin duk gwargwado inda duk na ji wani taimako ina yi.
Gaskiya ne.
Amma sai abu ya yi kamar ya tafi. Maganganu ne masu yawa malam, sai dai
A gaskiya sai dai a yanke tunda dai an samu lafiya.
In na ce zan faɗa abubuwan nan tun daga farko ƙarshe, in za mu yi awa 5 ba zai faɗu ba.
Gaskiya ne. To na fahimta. Yanzu dai alhamdulillah, kuma Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka, ya samu nasarar magance duk wasu damuwoyi da yake jikin wannan baiwar Allah da kuma su yaranka. Kuma alhamdulillah, kamar yaushe ne ce da sallame ku ko kuna nan tukun?
Yau satinmu, jiya Litinin satinmu 3, saboda haka satinmu 4, saboda haka a yau ne za mu tafi, yau ne za a sallame mu.
Ok, yau ne ya ce da
Yau ne za a sallame mu, kuma za a ƙara mana maganinnika, saboda Hausawa sun ce rigakafi ya fi Mu taimaki wasu ma da suke can kusa da mu.
waɗannan. Gaskiya ne. To Allah ya ƙara taimakawa.
Amin dan manzon.
Allah ya sa ku koma gida lafiya, ya ƙara tsarewa, ya tsare gaba, ya tsare baya.
Muna ma zaki godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka da basira.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin maƙiya da mahassada.
Amin, amin.
Saboda duk irin yadda kake yi, abin da Allah Ubangiji ya baka, kowane iri ne, sai ka samu wani baya so.
Gaskiya ne.
Shi bai ƙi ba an shi wannan taimakon da ake yi, yake yi a bashi, kuma shi ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Domin duk wanda ya zo gidan nan ya tabbatar da abu ne wanda kawai taimako ne kuma Allah ya kawo shi.
Gaskiya ne.
Ba ƙarfin Dr. Shehu ba ko hikimarsa ko wani abu. Kana gani ka san abu ne wanda Allah Ubangiji ya kawo shi daga Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna ƙara yi mashi roƙon Allah Ubangiji ya kare shi, da shi da ra'ayin shi, da shi da duk wasu waɗanda yake tare da su.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya ɗaukaki wannan gidan magani na Dr. Masarauta ta Dr. Shehu, Sarkin Mayu na Afirka gabaki ɗaya. Ko me ake buƙata da ni na gani.
Gaskiya ne.
Babu abin da zan ce sai godiya, alhamdulillah. Sai dai roƙona ga duk inda mutane suke masu larurar irin waɗannan, ba ma dai sai mutane da suna hawan intanet. Domin ni ma na samu bawan Allah nan ne ta intanet. Ban taɓa jin labarin shi ba. Ban taɓa yin wata magana aka ce ma akwai wani sarkin mayu a Nasarawa Lafiya, a Lafiya State ba. Kawai dai a ɓangaren yanayin yadda nake ta fama da wani ɗin ne, Allah Ubangiji ya sa na ci karo da shi a ta intanet. Kuma na zo na samu biyan buƙata. Na gode ma Allah, na gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Amin.
Da rabon shi da masarautar shi baki ɗaya.
Amin.
Masha Allah, wasu.
To muna godiya.